Ita ayar salamun ƙaulan min rabbir rahim ta ƙunshi sunayen Allah guda uku. Wani ya ce eh, ce ƙwarai kuwa ta ƙunshi sunayen Allah guda uku. Kun san gwargwadon adadin da sunayen Allah da aya ta ƙunsa gwargwadon girmanta. Ayatul Kursi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Alhamdulillah, yau ina tafe da wani sirri mai ƙarfi, sirri mai ƙarfin gaske na Suratu Yasin, wanda na zaƙulo mana shi daga cikin taskar bayin Allah. Wannan sirri, wannan shine karo na farko da za mu ba da shi, ko in ce irinsa ma. Kuma sirrin nan ana yin sa da niyyar kowace irin buƙata. Suratu Yasin ita ce zuciyar Alƙur'ani. Salamun ƙaulan min rabbir rahim ita ce zuciyar Yasin, in ji malamai. Ita ayar salamun ƙaulan min rabbir rahim ta ƙunshi sunayen Allah guda uku. Wani ya ce eh, ce ƙwarai kuwa ta ƙunshi sunayen Allah guda uku. Kun san gwargwadon adadin da sunayen Allah da aya ta ƙunsa gwargwadon girmanta. Ayatul Kursi ita ce ayar da tafi kowacce girma a Alƙur'ani, saboda ita wannan aya idan ka duba Fi Riyadut Tafsir na Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da yayi, za a ga cewar ayar ta ƙunshi tsakanin suna na Allah zahiri da suna na lamiri akwai guda 17 a ciki. Akwai suna zahiri guda biyar, akwai lamiri guda 12. Lamiri shine pronoun kenan. To ita ma wannan ita kuma ta ƙunshi suna zahirai guda uku na Allah. Sunan farko salamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah huwa salamu. Allah ai shine salamu. Sannan ga rabbu, sunan Allah ne, alhamdulillah rabbil alamin. Sannan ga rahim, arrahim, sunaye guda uku. Ta haka ta zama zuciyar Yasin. Tunda nake ban taɓa faɗan dalilin da yasa ake cewa salamun ƙaulan min rabbir rahim da zuciyar Yasin ba, to yau gashi na faɗa muku. To wannan aikin ta ne da ita da Yasin ɗin. Zaka zauna kai nafila raka'a biyu, kai bayan ka'idar kai miftahul amal, istighfari, salati, hailala, sai ka zauna ka kalli gabas, sai ka buɗe Alƙur'ani, sai ka buɗo Suratu Yasin, sai ka karanta ta, kana karanta, kana karanta, kana karanta, kana karanta, kana karantawa, sai ka zo wajen faɗin Allah salamun ƙaulan min rabbir rahim, salamun ƙaulan min rabbir rahim. In ka zo to sai ka maimaita, in ma ka maimaita sau 16, ko ka maimaita sau 36, ko ka maimaita sau 70, ko ka maimaita sau 100, ko sau 210, ko sau 313 adadi sananne gurinku, ko sau 818 adadin ita ayar, ko sau 1000, ko kuma ka maimaita 1479, babban adadin kenan. Wannan idan babbar buƙata ce, sai ka maimaita 1479, 1479. Wai to in ka maimaita su haka sai ka ci gaba da karanta surar zuwa ƙarshe. In kai sai ka ɗaga hannu sai ka yi addu'a, sai ka je ka ɗan samu abin da za ka yanka wanda Allah ya hore ma, sai ka yanka ka bayar sadaka. In ba ka da halin yankan kuma sai ka ba da sadakar abin da kake da hali, sai ka jira sarauta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.